Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Tsaga. Wanda marubuciya Umnas ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Sai dai bata ba su kunya ba, ta rungume sun. Tana ƙarasawa tana gaida yayyanta da Anti Lubabatu, matar Yaya Ado. Ni fa da fushi nake yi ma, saboda ba ku zo ba har sai da na yi kwana 3. Ki yi haƙuri ƙanwata, muna ta fama da baƙi ne, kuma mun ba ku dama a kan ku huta ne sosai kada mu dame ku. Adda Halima ta faɗa tana murmushi da riƙe hannun Hafsa. Mun kuwa huta sosai, ta faɗa tana kai kallonta ga Adda Halima. Kafin ta tashi tsaye, bari na kawo muku abin motsa baki. Bata jira maganar su ba ta shige kicin ta ɗauko musu lemo da ruwa sai kofuna. Ta fito da shi a hannunta da kanta ta zuba musu sannan ta kai kallonta gare su. Nan zan kawo muku abinci ko kuwa dai za ku zo mu je dining table? Haba, sai ka ce mu ne rumbu daga zuwa sai ci. Adda Halima ta faɗa tana murmushi su ma suna taya ta. Ko da ba rumbu kuke ba, kun dai san ba za ku zo ku tafi ba ku ci komai ba. Tunda kun zo sai ku sa wa girki na albarka. Ta yi magana tana tashi daga shiga kicin ɗin sai da ta ɗiba wa Abdulmannan nasa daban sannan ta ɗauko musu ƙatuwar kular. Aisha, na gaji, je ki ɗauko faranti da cokala a kicin. Ta yi magana tana ajiye kulolin. Wadda ta kira da Aisha kuma ta tashi da sauri ta shiga kicin ɗin. Ke Hafsa, abincin gidan ne kika ɗauko mana gaba ɗaya? Kuma mijin naki fa? Adda Halima ta faɗa da mamaki. A'a, nasa daban yake, bari ma na je na bashi ya ci kada na bashi da yunwa. Kafin na zo ku kuma na san kun gama ci. Ta faɗa tana tashi da barinsu da sakakken baki. Shegiya Hafsa, kamar ba ita ke cewa ba ta son auren ba. Anti Lubabatu ta faɗa suna dariya ita Bilkisu da Khadija yayyen Hafsa. Shiru Adda Halima ta tana bin bayan Hafsa da ido har sanda ta wuce da abincin a hannunta. Akwai dai wani abu, ta faɗa a hankali. A lokacin kuma Aisha ta kawo musu tiran, Khadija ta karɓa ta zuzzuba musu nasu daban na yaran ma daban. Suna ci suna hira, oh ashe dai ƙanwar taki ta iya girki, Adda Halima. Anti Lubabatu ta faɗa tana sake kai cokali bakinta. Khadija ki mata waigi kada ta faɗi. Adda Halima ta faɗa. Suka yi dariya a tare har suka gama cin abincin suka share wajen Hafsa bata fito ba. Da alama za mu tafi ba mu sallama da amarya ba. Bilkisu ta faɗa tana kai kallonta ga agogon da ke maƙale a hannunta. Kaɗan daga halin Hafsa kenan. Ai ta ce dama fushi take. Anti Lubabatu ta faɗa. A lokacin kuma Hafsa suka fito da Abdulmannan tana riƙe da hannunsa. Sai magana take shi kuma yana murmushi. Khadija ta ɗauko wayarta ta musu hoto. Shegiya yarinya tana bata so. Ku ganta ta maƙalƙale shi wannan hoton har gaban Alhaji Malam zai je. Ta sake ɗaukar wani hoton daidai lokacin da suka haɗa ido suna kallon juna da yin dariya a tare. Ya Allah, Anti Lubi, kalli ki ga haɗuwa. Khadija ta faɗa tana miƙa mata hoton, na yarda hoton da ba a shirya masa ba mugun kyau yake. Har rigirgin karɓar wayar suke tsakanin Anti Lubabatu da Bilkisu. Ita dai Adda Halima bata ce musu komai ba. Masha Allah, shine abin da suke faɗa a tare. Ku yi haƙuri na bar ku ku kaɗai. Na ba wa Sayyidina abinci ne na kuma taya shi shiryawa. Hafsa da ta zo wajen ta faɗa bayan ta saki hannun Abdul. Harara Khadija ta maka mata. Ai da kin zo kin tarar mun tafi. Risinawa Abdulmannan yayi yana ajiye musu rafar 'yan 200. Sannan ya miƙa wa su Aisha rafar 'yan 50 ku sha alawa da wannan a hanya. Adda Halima mun gode da ziyara. Alas ku isa gida lafiya, ya faɗa yana tashi tsaye. A'a, Malam Abdul ka zo ka amshi kuɗinka, wanda ka bawa yaran ma mun gode Allah ya amfana. Murmushi ya ba tare da ya jiyo ba, Adda ai kin san hukuncin mai dawo da kyauta dai. Ina da bambanci da wanda kake tunani Malam Abdul mun gode sosai. Ta magana tana kallon Hafsa sannan ta mai da kallonta ga sauran 'yan uwan nata da hankalinsu ke kan wayar Khadija. Zo mu je ƙanwata. Ta faɗa tana tashi a kan ƙafarta. Ita ma Hafsa ta bi bayan ta har zuwa ɗakinta. Zama ta a kan gadon ita ma Hafsa ta zauna. Kallon ta Adda Halima ta yi na ɗan lokaci kafin ta yi murmushi ta girgiza kanta. Me kike son shiryawa Hafsa? Kallon ta Hafsa ta yi da jin tambayar a matsayin bazata.
Kamar me nake son shiryawa, Adda Halima? Kallon da Adda Halima ta yi, sauyin da nake gani a tare da ke da kuma murmushin da kike akan fuskarki bai kai har zuciyarki ba. Ina ganin ƙuna a idanuwanki. Ina ganin yaƙen da ke tsayawa akan fatar bakinki. Duk waɗannan abubuwan na meye ne, Hafsa? Me kike shirin yi? Me kika tanadar wa Abdulmannan? Idonta ta waro waje tana kallon Anty Halima da take ta faman jero mata tambaya. Tun bayan tafiyar sa Adda Halima take zaune a falon kanta ta jingine a saman kujera. Kalaman Adda Halima na dawo mata kamar a lokacin take faɗa mata. Ta sani a duk duniya babu wanda ke da kusanci da ita da sanin halayyarta sama da Adda Halima. Kamar yadda ita kaɗai ce za ta bugi ƙirji ta ce tana mata tsananin so na mutuwa. Ki yi abin da kike so. Maganar ta ta sake dukan kunnuwanta kamar a lokacin take faɗa mata. Ba zan yi hasashen abin da kike shiryawa ba domin kina haƙa ne ki binne ba tare da idanuwa sun ankare da hakan ba. Sai dai akwai bambanci da tazara mai yawa tsakanin waccan haƙar da kika saba yi. Wannan idan kika yi ƙurar za ta bibiyi rayuwarki ne har abada. Za ta yi ta buɗe ki a yayin da hazanta zai gallabi rayuwarki. Ki yi abin da kike so amma kada ki yi wanda zai zame miki tambarin shahara marar alƙibla. Maganar Adda Halima ta sake dawowa kunnenta, maganar ta ta ƙarshe da ta faɗa mata. Ƙananun idanuwanta ta sake buɗewa tana yalwata su a falon. Kafin ta yi murmushi mai zurfi. Babu ƙurar da za ta taru ta buɗe ni, Adda Halima. Zan yi rayuwar da na tsara wa kaina, zan kuma yi nasara a kan hakan. Ba na son Abdul, ba ku saurare ni ba. Don haka zan gasa zuciyarsa cikin sauƙi, ba iya shi kaɗai ba har da duk wanda ke tare da shi. Ta ƙarasa magana tana ƙara yalwata murmushi a kan fuskarta. Daga bisani ta tashi ta shiga kicin don gabatar musu da abincin dare. Ta daɗe tana nazarin abin da za ta girka, ita fa 'yar gargajiya ce. Tana son ta ci tuwo a duk daren duniya, tuwon ma na laushi da miyar busasshiyar kuɓewa ko kuma kuka. Sai dai babu garin masara da na gero, gashi lokaci ya tafi. Ganin semovita ya sa ta sauke ajiyar zuciya da dama dai, wai a dole sai an mayar da kai ɗan gayu. Ta yi magana tana murmushi, sannan ta yi girkin. Bayan ta yi haɗin lemon kankana wanda ta haɗa mata ƙarin madara da shuga a kai, sai lemon tsamin da ta zuba kaɗan. Ta jefa ƙanƙara sannan ta saka shi a firiji, sai da ta gyara komai da ta ɓata sannan ta share gidan. Ta sa turaren ƙamshi. Ta shige toilet ta yi wanka. Yau kam ta ɓata lokaci a gaban madubi tana ƙyale-ƙyalen fuskarta. Wajen zaɓen kaya ma sai da ta ɗauki lokaci tana neman wanda za ta sa kafin ta ɗauki wani material baƙi mai zanen fulawowi farare. Kasancewar ta fara sai kayan ya amshe ta sosai, ta daɗe tana juyawa a gaban madubi. Sannan ta feshe jikinta da turaruka masu yawa. A hankali ta lumshe idonta ta sake buɗe su, sai kuma ta juyo da zummar barin ɗakin. Idanuwanta suka sauka a kan na Abdulmannan. Ya harɗe hannayensa a ƙirjinsa yana kallonta da murmushi a kan fuskarsa. Ƙananun idonta ta shiga wurgawa tana ƙara takunta da ƙawata shi ta hanyar rausayawa. Kowane taku da ta yi sai jikinta ya rawa. Ido Abdul ya limshe yana buɗewa a kanta. Hakan ya zama wata ɗabi'a gare shi. Har ta zo kusa da shi yana kallonta. Juyawa ta shiga yi a gabansa tana ware hannunta da kuma ɗora su a ƙugunta. Tana karkacewa daga tsaye. Ya kaga kwalliyar tawa? Murmushi yana sauke hannunsa daga harɗe sun da ya yi. Masha Allah, ta yi kyau. Ya faɗa yana jinjina hannunsa. Ƙananun idonta ta kanne ciki. Ta yi kyau ka ce fa. Ba ma ni ce na kyau ɗin ba. Kwalliyar kika tambaye ni ba ke ba ai. Yayi magana yana lumshe idanuwansa. Ina jin yunwa. Yayi magana yana shafa cikinsa da juyawa da zummar barin ɗakin. Gabansa ta sha tana yamutsa fuskarta da sosa girarta guda tana murmushi. Faɗa min gaskiya dai, Sayyadi Abdul. Idanuwanka na rawa da yawa kamar yadda ƙafafuwanka suke yi. Mafi girman al'amarin jirkicewar idanuwanka daga launinsu. Ta yi magana tana kanne idonta ɗaya, daga bisani ta matso da bakinta saitin idonsa ta hura masa iskar bakinta. Idon ya lumshe a karo na ba adadi yana murmushi, sai dai kafin ya yi magana ya tsinkayi yatsanta ɗaya tana zagaye ƙwayar idon nasa. Ya Allah. Ya faɗa a ƙasan zuciyarsa yana jin wani abu na harbawa tun daga kansa har zuwa yatsansa. Riƙe hannun nata yana buɗe idonsa a hankali wanda ya sake faɗawa ciki. Rigimarki tana da yawa, Nana. Ya samu bakinsa da faɗar hakan. Na sani, Sayyadi. Bana so kana ɓoye zahirinka ne. Ka faɗa abin da kake son faɗa kawai.
Ta yi maganar har a lokacin hannunta na zagaye da fuskarsa, tana zagaye sajensa. Ina son wannan zagayayyen gashin da ke fuskarka. Ɗaukar ta yayi cak ya tafi kan gado ya ajiye ta. Me za ka yi Abdul? Ba dai kwalliyar tawa za ka ɓata min ba. Ta samu kanta da faɗa. Bai tanka mata ba. Takadirancin Hafsat na son kashe shi da ransa. Gara ya gwada mata shi namiji ne lafiyayye. Tun tana kokawa har ta haƙura ta sallama masa. Ta lura yau zafin kan Abdul ya ninka na koyaushe. Zafin kan Abdul ya ninka koyaushe, yau abinsa a kusa yake da shi. Hakan ya sa ta kwantar da kai bori ya hau. Bayan shuɗewar abubuwa ya kwanta rigingine yana mai da numfashi. A hankali kafin ya taro 'yar rigimar tasa. Zamewa ta ta kwanta a gefe tana ƙifi-ƙifi da idonta. Da baka ƙarfafa da yawa ba Sayyadi. Dole na na sauke haƙƙinka da ke kaina. Duk sa'in ina jin zafin hakan a zuciyata amma ban ga laifinka ba. Kwanto da kanta ta yi saitin fuskarsa da yake kallonta da rumsassun idanuwansa. Komi da ke gare ni mallakinka ne da yake halaliyarka, sai dai kuma kwalliyar da na ɓata awanni ina yin ta gashi ka goge min ita a ɗan ƙaramin lokaci. Ita ce dai nake son a biya ni a bata. Kai ya gyaɗa yana sake lumshe idanuwansa. Shi kam yana kasa gane abubuwan Hafsat. Gashi dai magana take tana murmushi da cuno ƙaramin bakinta. Tashi yana ɗaukar ta suka shiga toilet ɗin tare suka yi wanka suka fito. Duk da tana ƙara damunsa da surutu a can da kiran bayan ta ciwo, jikinta zafi. Haka dai ya gasa mata da ruwan ɗumi sannan suka fito. A gaban madubi ya ajiye ta ya fara shafa mata bayan lokacin tana kallon sa. Sayyadi, yau babu magana ne? Ko ka manta bakinka a can garin? Ko ka manta bakinka a can garin ne? Murmushi ya mai sauti har fararen haƙoransa suka bayyana ya shafa mata foda da kuma sa mata jan baki a bakinta. Sai kwallin da ya sa mata kaɗan. Sayyadi mana, ka daina danna min kaina da ƙarfi kamar abin yaƙi. Kamar yaƙi? Masha Allah, kin ga kwalliyar da na miki ma har ta fi taki kyau. Baki ta taɓe tana kai kallon ta kan madubin ya saurin karewa yana girgiza kansa. Sai na sa miki kaya tukunna. Daga haka ya juyar da fuskarta daga kallon madubin. Ya zamana bayanta ne ke ganin madubin. Kayan ya shiga dubawa kafin ya ɗauko ta atamfa mai launin green da fari a jikinta. Ban san me yasa kika fi son Ban san me yasa kika fi son doguwar riga da siket ba a duk kayanki. Yayi magana yana ɗaga rigar da ita ma ta kasance doguwa ce, saboda ina da cikakkiyar ƙirar jiki mai kyau. Ta ko'ina a cike nake, ban yi ƙibar alatsi ne ba, ban kuma yi ramar ala kyauta ba. Ta yi magana tana jujjuya idanuwanta sama. Dariya ya bayan ya sa mata rigar, ya zura mata rigar a jikinta. Koyaushe na yi magana a kanki, sai na ga alfaharinki na ƙara yawa. Kina jin kanki na yawo a gajimare. Anya ba zan daina aiko yabon zuzutawa a gare ki ba kuwa Nana? Hannunsa ta riƙe daga ɗaura mata ɗan kwalin da yake. Kana so ka ce min duk abin da nake faɗa a kaina ba gaskiya ba ne Sayyadi? Ta yi magana tana kafe shi da idonta. Gaskiya ne mana Nana. Matsalar kawai ke ɗin ce kin fiye ji da kai. Tunda ka ce gaskiya ne, ai ka gama magana Sayyadi. Ni ban ga aibu ba don mutum ya yabi kansa. Ni gaskiya ma yunwa nake ji, duk ka sassaƙe min abin da ya rage a cikina. Kuma ka zo sai jujjuya min fuska kake kana ƙare ma kyawuna kallo. Gashi ba wai biyan kuɗin kwalliyar kai ba, yabon ma kana yi kamar kana kushewa. Ta ƙarasa magana tana zare kanta daga riƙonsa da kuma tashi a kan ƙafafuwanta. Ikon Allah, yaushe kuma na kushe ki? Girarta ta shafa tana ɗaukar mayan da ya gama shafa mata ta lakuta. Ka fi ni sani ai Sayyadi, bari na shafa maka man mu tafi mu ci abinci. Zama tai ta shafa masa man da yake ji kamar tana masa tafiyar tsutsa ne. A ransa yana girmama halayyar Hafsa mai rikiɗa da kuma sauyawa. Bayan ta gama ta je ɗakinsa ta ɗauko masa kaya marar nauyi. Wani yadi ne da ya yi kala da kayan jikinta ta ɗauko masa. Bari na taimaka maka sai mu yi anko. Kaga ba za ka ce kai kaɗai ka min kwalliyar ba, ni ma na ma. Ta yi magana da murmushi a fuskarta. Kai ya gyaɗa cikin yaba mata da yin dariya. Komai na Hafsa mai kyau ne idan ta yi. Duk abin da ta masa kyanta yake gani. Yana kuma jin baya gajiya da kallonta.
A shiririce dai suka gama ta feshe su da turare masu launuka daban-daban waɗanda ƙamshinsu ba shi da ƙarfi na tashin hankali. A wajen cin abinci ma dai abu ɗaya ne lokacin da yake gyaɗa kansa da lumshe idonsa a yayin da shigar da lomar farko bakinsa. Masha Allah, alhamdulillah. Su ne kalaman da ya faɗa a bakinsa. Hannu ta kai bayansa tana kare shi, bari na maka bugi kada ka faɗi sayyidi. Dan na tabbata tsawon rayuwarka baka ɗanɗani girki mai ɗanɗanon wannan ba. Nana. Ya faɗa yana murmushi da girgiza kansa. Gaskiya na faɗa ai sayyidi. Fata na kada ka ciza hannunka garin watsa loma. Kansa ya juya yana kallonta da murmushi a fuskarsa, ke ko? Ina faɗar gaskiya ne ai. Gwara ka yi mubaya'a ka amsa kawai. Hannayensa ya wara sama yana ɗaga su, dole ne ai. Dariya suka yi a tare suka ci gaba da cin abincin tare, fuskokinsu ɗauke da fara'a mai yalwaciya. A hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya, duk wani makaman da Hafsa take ɗauke da su ta watsar ta zubar su, musamman gani yadda Abdulmanan ke nuna mata kulawa da soyayya da kuma fatali da duk kalar maganar da za ta da kuma tattali, duk kuwa da kalar maganar da za ta faɗa masa hakan baya damunsa. Ba ta taɓa ganin fushinsa, ba ta taɓa ganin gajiyawarsa akan hidimta mata. Ta sani mutane da yawa na cewa maza ba su da tabbas, a cikin mutanen ita ce mutum ta farko da take ɗaga murya ta ce ba su da tabbas ɗin. Sai dai halayyar Abdul na ƙoƙarinsa ta sauka daga
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.